ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي ومسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki a wanda ya haɗa mu a irin wannan munasaba, wanda yau muna 11 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda hakan ya yi daidai da 6 ga watan 7, 2025. A na farko ina mai ba da uzuri kasancewa na zo latti, saboda na ɗauka kuma ƙila munasaba ba za ta yi ba, kuma kasancewa mun tashi da ruwa tun ga na ce 10 zuwa 12, da yanzu ruwan sun tsaya kusan 11 ta ma wuce, sai na ɗauka ƙila karatun ba zai yi ba. Sai daga baya da malama ta kira ni, sai na ce to zan yi ƙoƙari insha Allah sai in halarto. Na biyu, za a yi haƙuri kasancewa gaskiya na zan mashhur sosai cikin waɗanda kwanaki. Domin wancan satin ya kamata a gabatar da wannan, ban je samu dama ba, kuma ce wannan sati kuma har haka dai wanga satin bai kamata a ƙara ɗagawa ba. Saboda za a yi haƙuri da ɗan abin da za a aji da gare ni, saboda ban samu zama gaskiya na shirya abin yadda ya kamata ba. Kuma a galiban yanzu ba kamar da ba, da mukan dinga wa'azuza, amma daga bayan nan ita mu'allima ta sani na koma ni karantarwa ne, a buɗe littafi a karanta, a fassara, a yi bayani gwargwado. Mafi yawanci shine abin da muka fi yanzu. Kama duk da haka na sawa ma tawfiqi illa billah. Zai yi magana kamar da aka nema akan abin da ya shafi tauhidi da abin da ke kishiyantar tauhidi, wato shirka kenan. Tauhidi da abin da ke kishiyantar tauhidi, kaga shirka kenan. Tauhidi yana daga cikin babban darasi, ko kuma in ce maudu'i wanda ya kamata a ce an fahimta kuma mun mai da hankalinmu gare shi ƙwarar da gaske.
Ana kira don Allah a saurara, malam zai yi nasiha gamsassa, kuma ana buƙatar kowa ya saurare ta. Don Allah ba da haɗin kai a saurara.
Na'am, a tauhidi yana daga cikin darussa ko maudu'i wanda yake da matuƙar amfani a rayuwa, a rayuwarmu gaba ɗai, sawa'un maza ne ko mata, da yara da manya da kowa da kowa, babu abin da ya kai tauhidi. Kuma shi ne sashen makasudin halittar duniya gaba ɗai, saɓanin abin da yawa daga mutane suke ɗauka cewa Allah ya halicci duniya ne don manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan ya ci karo da abin da magabata suka fahimta kuma suka yi bayani. Allah madaukakin sarki a cikin suratul Zariyat ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba halicci mutum da aljani ba face don su kaɗaita ni da bauta. To kaga Allah ya ce ba halicci mutum da aljanni ba face sai don su kaɗaita ni da bauta. Kaga wannan sai nuna shi kenan makasudin halitta na wayanda za su rayuwa a cikin duniya don su kaɗaita Allah da bauta ne. Kuma wannan kaɗaita Allah da bauta ba zai yiwu ba dole sai a nan cikin duniya. Saboda haka kaga kenan ashe makasudin halittar duniya shine kaɗaita Allah madaukakin sarki da bauta. Kuma shine abu guda kaɗai wanda zai sa kowane mutum ya tsira ranar gobe kiyama. Idan ka rayu a duniya Kana kaɗaita Allah da bauta hakan mutu a haka, to nan ana kyautata ma zato babba ƙwarar da gaske, ana kyautata ma zato babba cewa za ka shiga ina, za ka shiga aljanna. Domin idan akwai zunubai wanda kuma ba za a rasa ɗan adam da su ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai yafe maka in dai ka mutu da tauhidinka. Amma abin da ke kishiyanta haka kuma, idan ka rayu a duniya ba tauhidi, ka rayu mushriki, kuma kan mutu haka baka tuba ba, to wannan kuma gobe kiyama za ka shiga wuta, kuma za ka dawama a cikin wuta, ba za ka taɓa fita ba. To haka wannan sai nuna shi kenan gaba ɗaya rayuwarmu ya kamata mu ƙarar da wannan rayuwar zuwa kaɗai ta Allah da bauta. Abin da aka ce ma tauhidi a tarifinsa shine kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta, ma'ana kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da ibada. Wanda idan ka dubi kalmar shahada, kalmar la ilaha illallah, za a ga wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce fassarar tauhidi, wato kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta ko da ibada. Wanda ita kalmar la ilaha illallah din, idan muka dibe ta da kyau, za ga abubuwa ne guda biyu a ciki, tana da rassa guda biyu. Akwai annafi ciki, akwai kuma isbatu ciki, akwai korewa, akwai tabbatarwa a ciki. Idan muka diba menene ake korewa a cikin kalma, sannan menene ake tabbatarwa. Kaga la ilaha, kaga korewa ne, mana kore duk wani bauta da duk wata ibada ga duk wani wanda yake makhluki, abun halitta ne, to kore masa duk wani nau'i na ibada da bauta, kaga shine nafi din. To inna Allah kuma kaga isbati ne, wato tabbatar da bautar da ibada ga Allah madaukakin sarki. To shine yasa ita kalmar la ilaha illallah faɗin ta a baki kadai baya wadatarwa, ko ba zai taɓa wadatarwa ba. Dole kalma ce wacce zaka faɗe ta a baki, sannan kuma zaka ƙudurce ta a cikin zuciyarka, sannan kuma gabanka za su yi aiki irin abin da kalmar ta kunsa. To shine yasa da yawa daga cikin mutane akwai wanda kowa ma zai iya faɗa, ai kowa ma zai faɗi la ilaha illallah, amma da ka faɗa ka san abin da ta ƙunsa ko baka sani ba? Idan baka sani ba, to ba ta da wani amfani gare ka. Wato kaga kenan dole ne yadda ka faɗa kuma sai ka san iliminta. To shi yasa Allah maɗaukaki sai ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Kaga sai ya ce fa'alam, kaga sai an fara da ilimi tukun. Dole sai ka san ilimin abin da kalmar ta kunsa. Yanzu kana da masaniya, kana da ilimin nafi da isbatu da a cikin la ilaha illallah, kore bauta ga wani Allah da kuma tabbatar da bauta ga Allah maɗaukakin sarki. To ma'anar tauhidi shine kaɗaita Allah da bauta. Idan ka wanga ta'arifin, sai ka koma kuma me ibada. Tun ya ce kaɗaita Allah da ibada da bauta, to me kuma ake kira ibada? Ya kamata ka sa abin da aka ce ma ibada. Wanda tarihi Ibn Taymiyyah yana cewa ibada shine duk abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya kuma yarda da shi na magana da aiki. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so kuma ya yarda da abun, sawa'un magana ne ko aiki. Kaga daga cikin magana, duk abin da za ka faɗa, in dai Allah ya yarda da abin da za ka faɗa, to wannan abin sunansa ibada. Haka nan duk aikin da za ka yi, matuƙar Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da wannan aikin, to wannan aikin sunansa ne, sunansa ibada. Daga cikin abin da zaka faɗi Allah ya yarda da shi, kaga akwai karatun Qur'ani, akwai azkar da sauran abubuwa da yawa ga sunan. To wannan kaga ibada ce, to dole ne ka kaɗaita Allah da bauta a cikin su. Kada ka yi guluwi a ciki, kada ka wuce gona da iri, kada ka zurfafa, kada ka saba ma abin da Annabi da sahabbai suka rayu a kansa. Haka nan kuma in ka zo wajen aiki, kaga akwai sallah, sallah aiki ce, akwai aikin hajji da ire-irensu da sauransu, za ga su kuma aiki ne. To kuma Allah tun da aiki ne Allah ya da su, dole
Allah madaukakin sarki a cikin waɗannan ayyuka.
Da kuma aikin da kai da ibada ka ta samu shiga. To sai malamai suka ci abubuwa guda biyu, sai suka sa ma abubuwan nan guda biyu sharuɗan karɓar aiki ko sharuɗan
Fa na wannan hadisi, lallai Allah ya haramta ma wuta cewa ya haramta ma wuta cin naman duk wanda ko ne duk wanda ya ce la ilaha illallah. To shi kuma wanda kuma mushriki ya tunga shi da la ilaha illallah, to kina Allah madaukakin sarki bai haramta ma wuta ta kona shi ba. Kuma Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafaran ayi shirka da shi, sai dai yana gafarta abin da bai kai shirka ba. Mana Allah baya gafaran ayi shirka da shi, ayi shirka wacce ta fito da mutum musulunci, kuma mutum ya mutu haka bai tuba ba, to Allah ba zai taɓa yafi masa ba, zai shiga cikin wuta kuma lallai zai dawama a cikin wuta. Amma yana gafara abin da bai kai ni ba, bai kai shirka ba, shine kaba'ira. Shine yasa malamai suka ce wanda ya mutu yana aikata kaba'ira yana cikin mashi'a, ba za ka iya cewa zai shiga cikin wuta ba.
Zai shiga cikin aljanna ba. A al'amarinsa ya koma ma Allah. Idan Allah madaukakin sarki ya ga dama zai yafe masa kai tsaye ba tare da ma ya mai azaba ba, duk da ya mutu yana aikata kaba'ira. Idan kuma Allah madaukakin sarki ya ga dama, to Allah zai sa shi a cikin wuta ya mai azaba gwargwadon laifin da ya aikata, sannan ya cire shi daga cikin wuta a wanke shi da ma'ul hayata, sannan a sa shi a cikin aljanna. Saboda haka shirka karama da babu wajibi ne mu nisance shi. Akwai abubuwa da yawa na shirka wanda musamman ku mata yana da tasirantuwa gare ku, wanda zan buga misalai da wasu daga cikinsu, kamar abin da ya shafi zuwa wajen bokaye ko zuwa wajen miyagun malamai masu duba, masu zane a cikin ƙasa, masu ta'ammuli da aljannu saboda biyan wata buƙata ta ce kadai. To wannan ki sani yana daga cikin shirka babba, wanda idan kika mutu kina haka to lallai za ki shiga cikin wuta kuma za ki fita ma abada. Annabi ya ce duk wanda ya zo wajen boka kuma ya gaskata bokan na ga duk abin da bokan na ya faɗa mashi, to ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata riwaya Allah ba zai karɓi sallar sa kwana 40, kuma dole sai ya yi sallah. Zai kwana 40 yana sallah kuma Allah bai karɓa, kuma dole sai ya yi. Wata riwaya ba za a karɓi farillar sa balle nafilarsa. To kuma ga ya nuna haɗarin zuwa wajen ne wajen boka. Sannan bokayen nan wanda suke dibe-dibe da tsibbace-tsibbace suna ta'ammuli da aljanu. Tuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin su, ya mana ishara zuwa gare su cewa da yawa
Aljannu suna hawa sama suna satan wahayi, wanda so tari da yawa kamin su mata sama, tunda suna hawa juna ne, wannan sama wannan, wannan sama wannan, sama wannan, sama wannan, har su toka da sama. Sai ya zan wanda a can abin da ya sato na wahayi sai ya je wani ƙasa gare shi, shi ya je wani ƙasa gare shi, har ya zo ƙasa gaba ɗaya su jefa mabuka. Annabi ya ce so da yawa kamin ma su cacci wani sata wahayi, Allah zai aiko da tauraro sai ya rubuta su, sai su haɗo sai su ƙoƙone. Wani lokaci kuma
cafci guda da izinin Allah, to shine sai su jeho ma bokaye, sai ga boka wani lokaci ya faɗi abin da zai daidai, amma kamin ya yi daidai guda zai yi ƙarya 100, zai yi ƙarya 100, bai dace daidai ba. Wannan sai nuna shi harkar bokaye, bokanci ga kenan duk ƙarya ce. Da za ki natsu wallahi duk ƙarya ce. Sannan ba zai ƙara maki komai ba,